Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 38 na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Oh, 'ya'yan zamani ke, ni bana son munafunci. In zaki daga kai ki kalle ni, ki daga kina wannan noke kai sai ka ce bushiya. Sai an jima da daddare ke da uwarki ku sa kaya a gaba kuna kallo ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Kai kaka, ni dai gani. Kiran me kike mini? Na zo kuma kin sa na a gaba kina yi mini tsiya. Idan ma mun yi ai abin arziki ne ya sa muka yi, Khadija ta faɗa ranta ɓace tana turo baki. To mara kunya, yanzu na gama ashe da ki, ashe kin zama fitsararriya, ban sani ba. Ni zo ki kira min Sadiya a wayar ki, kati na ya kare, in faɗa mata ita ma ta zo ta kayan lefe tunda an ki faɗa mata. Miƙewa momi ce ta bar wajen, ita kuwa Sadiya tana jin ƙarar waya, amma masifar da take ciki yasa ta kasa ɗagawa har ta tsinke. Sai da Khadija ta sake kira a karo na uku, sannan ta ƙarfin halin miƙa hannu ta jawo wayar. Tana ɗagawa ta ji wani irin abu da masifar zafi yana bin kafarta. Wata irin kara ta saki da ta sa Khadija sakin wayar tana faɗi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A ɓangaren Minatu kuwa, tunda ta dawo gida ta shiga tunanin yadda za ta rarrashi zuciyarta ta gyara alakar aurenta da Alhaji, haɗe da rungumar kaddararta a yanda ta zo mata. Kuka take yi sosai tana neman mafita, amma ta kasa samu, dan babu yaren da zuciyarta take fahimta banda tsantsar kiyayya ta Alhaji da tsanarsa. Bata san me yasa ba, hatta muryarsa ba ta san ji balle ya taba a jikinta. Ji take yi kamar ranta zai fita. To ta za ta iya amincewa da shi? Addu'a ta fara yi ta samun sassauci a ranta, saboda ba ta da burin da ya wuce ta amshi kaddararta a halin yanzu. Tana wannan tunani ne Alhaji ya shigo cikin falon tare da rufe ƙofar da makulli ya saka a aljihu. Miƙewa Minatu ce da niyyar yi masa magana, amma kafin ta ce wani abu ta ga ya fito wata sharceciyar bulala a hannunsa ya fara zabga mata. Ja da baya ta fara yi tana faɗin, "Ka yi haƙuri Alhaji, mu yi magana. Ina so ka fahimce ni ko sau ɗaya ne kafin ka ci gaba da ɗaukar matakin da kai niyya a kai." Zafin saukar bulala a jikinta ne yasa ta kasa iya faɗar magana da take son faɗa mishi. Sai jibgar ta yake yi, faɗuwa kasa ta cike da ƙarfin hali ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri Alhaji, ka bani dama." Amma ina, Alhaji kamar ana ƙara tira shi ya ki sauraron ta. Tun tana yi har ta kasa yi, banda hawaye da ke fama zubo mata babu abin da take yi. Alhaji kuwa bai ƙyale ta ba sai da ya ga ko yatsanta ba ta iya motsawa. Dama tuntuni ƙyale ta yake yi, ba wai ba zai iya karɓa haƙƙinsa ba ne. Wato ni Alhaji, ni kika mayar dan iska, kin maida ni wani mahaukaci da bai san abin da yake yi ba ko? To bari in gwada miki cewa ba yau ba har kullum sai na ci gaba da amsar dukkan wani haƙƙi nawa da ke kanki. Tsakanina da ke kuwa babu wani zancen so ko tausayi, matuƙar kika zaɓi wannan hanyar a matsayin ita ce mafita da za ta kwatar miki yancin aure na a kanki. Jefar da bulalaye a gefe ya fara cire kayansa. Girgiza kai take tana kuka, amma ko ta kanta bai ba ya fara rage rigar jikinsa. So take yi ta kwaci kanta, amma ta kasa, sai hawaye ke shita ta a fuskarta. Ganin Alhaji da gaske yake ba ta san lokacin da wani ƙarfi ya zo mata ba, ta yunkura da ƙarfi tana shirin ture shi. Ai kuwa wani kyakkyawan mari ya sake wanke ta da shi wanda sai da kunnuwanta ga baki ɗaya ta daina ji da su. Ai nan take jini ya fara zubo mata ta hanci sanadiyar wannan dukan da sanadiyar wannan marin da Alhaji ya mata. Addu'o'i ta fara yi dukan wacce ta sani a cikin zuciyarta tare da neman ɗauki da agaji ta ko'ina. Kaɗan ya rage Alhaji ya cimma burin Saminar ta saki wata irin ƙara da sai da Alhaji ya fada a gefe saboda tsabar firgita. Buge-buge ta dinga yi tamkar wata mai aljanu ko kuma mahaukaciya, wanda tana da tabbaci akan hakan shine zai sa ta samu mafita. Jiki na rawa Alhaji ya fara mai da kayansa yana faɗin, "Au munafuka, ta nan kuma kika bullo, ai kuwa yanzu nan zan yi maganin ki." Bulalar da ya jefar gefe ya ɗauko. Minatu ta ƙarfin halin miƙewa tana kuka don ceton kanta. Da ƙyar ta samu ta taka zuwa bedroom ɗinta, amma kash, kafin ta rufe shi ma har ya iso. Tattaro ɗan sauran ƙarfin da ke gare ta da gudu-gudu ta nufi banɗaki ya damƙo ta. Jefar da bulalar ya tare da jefa ta kan gado. Ta tashi yaɗe da sauka ta can gefen gadon inda madubin yake, cikin kuka da dasasshiyar murya da take fita da kyar ta ce, "A da na yi tunanin cutar da zuciyata na rungume ka a matsayin miji, amma yanzu na fahimci kuskure ne yin hakan. Tabbas bawa baya iya wucewa kaddarar da Allah ya tsaro masa. Don haka yanzu na shirya fuskantar kaddara ta Ko da kuwa zan mutu. Tsanar da nake yi maka a da, ko kashe ni za a yi, ba ni da dalilinta in ba na rashin san da nake yi maka ba. Amma yanzu na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka, tsana irin wacce take fitowa daga cikin zuciya, kuma ina da hujjoji da dalilai na tsanar taka. Na yi hakurin zama a cikin gidanka cike da tunani idan na jinkirta Allah zai iya samun soyayyar ka a raina, domin shi wani jinkirin yakan zama alkhairi. Amma yanzu ka fahimtar da ni cewa jinkirin akan wasu abubuwan saboda samun mafita cutuwa yake zamowa. Don haka wallahi matuƙar ka kuskura ka sake duka na, sai na hallaka ka. Wani irin tukukin bakin ciki da damuwa suka rufe wa Alhaji idanuwa, ko gani baya yi. A gefe ɗaya kuma ɗacin kalamanta suka saka shi dan ya dinga tunzura shi akan ya ci gaba da dukanta, ya ga me za ta iya yi masa. Ko ba komai shi zai iya illata ta, don shi yake da abin cutar da ita. Domin kuwa ita yarinya ce. Kanta yayo a hasalle ta saurin juyawa gefe da gefenta don samun abin da za ta kare kanta. Alhalin yanzu zuciyarta ta rufe kuma ta makance. A inda take jin tsanarsa, ta fi so duk mai faruwa tsakaninsu ta faru. Tana juyawa idanuwanta suka sauka kan katuwar kwalbar humra da ke saman mudubinta. Da sauri ta mika hannu ta ɗauko ta tare da buga ta a jikin bango ta fashe. Humra ta zube. Nuna sa da ita ta haɗe da cewa wallahi idan ka matso sai na caka maka ita. Ana ta zaton idan ta masa wannan barazana zai ƙyale ta, amma sai ta ga ko sauraron ta bai yi ba, dan ya gama fahimtar barazana take yi mishi. Yana karasawa wajen ya ɗaga bulalar zai fada mata, ta ja da baya ta fada kan gadon kwance tana ja da baya. A rayuwa duk mai rabon wahala sai ya yi ta, hakan yasa dodewar basira ta sa Alhaji ya bi Minatu kan gadon. Tsabar tsoro da rashin sanin me zai iya aikatawa a gare ta yasa bata san lokacin da ta saka mishi kaifin kwalbar a gefen ciki ba. Wata irin kara mai cike da kakari Alhaji ya saki tare da faɗuwa saman gadon a rigingine, jini na fita daga gefen cikinsa inda ta caka mishi kwalbar. Waro idanuwa Minatu ta cikin firgici da tashin hankalin ganin abin da ta aikata, haɗe da yarda kwalbar. Ta saki wata irin muguwar kara da ta sa ta faɗuwa ita ma a wajen asume. Dalilin da ya jawo hankalin yaya Abdul da Kabir da ke can gefe zaune suna lido da ma sauran 'yan gidan. Da farko Kabir ya ji karar da Minatu ta yi lokacin da Alhaji ya mare ta, har yake faɗa yaya Abdul shi fa ya ji karar sautin kara a ɓangaren amarya. Amma sai ya tsaki haɗe da cewa to ina ruwanka, me zaka je ka yi? A liƙa maka sharri, ka manta ranar da muka dawo sharrin da ta haɗa wa Maryam har ta ja daɗi ya mata duka a banza saboda munafunci? Manta da ita, idan wani abu ne ai dole ta fito. Hakan yasa Kabir ya ci gaba da abin da suke, amma ba dan zuciyarsa ta nutsu ba. Ba su yi minti 20 ba suka sake jin kara, amma a wannan karanta Alhaji ce, wanda hakan ya sa gabaki ɗayan suka miƙe suka nufi ƙofar ɓangaren. Suna isa suka sake jin kara, amma wannan karanta Minatu ce. Cikin tashin hankali suka shiga dukan ƙofar, amma ta ki budewa saboda dama Alhaji ya riga da ya sa makulli ta can ciki. A zuciya Abdul ya dawo fili ya ja da ba ya bugi ƙofar da ƙarfi sai da kafarsa ta motsa, amma ta ki budewa. Sai da suka taru su uku har da mai gadi sannan suka yi nasarar buɗe ƙofar. Abdul ne ya fara shiga, sai Kabir da kuma Sahajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul da har ya kai ɗakin cikin kurya suka jiyo yana faɗa. Da gudu suka karasa ciki suka iske Alhaji kwance cikin jini, ga Minatu a gefensa ita ma a sume. Kuka Sahajiya suka fashe da shi suna kalmar shahada da salallami. Da ƙyar yaya da ya shigo yanzu ya fito da su daga cikin ɗaki, shi ma hankalinsa a tashe. Kabir ne ya je tallafo Alhaji yana jijjiga sa, amma ko motsi baya yi. Hakan yasa Abdul ya ɗauko ruwa a firij ya tittilawa Aminatu a jiki. A firgice ta farfado tana faɗin wayyo Allah na kashe shi. Wani irin mugun kallo ya tsa mata cike da tsana, ya jawo fasasshiyar kwalbar da ke gefenta yana hawaye. Ya ce kin kashe mana mahaifi kike faɗa ko? To wallahi ke ma sai kin mutu a yau ɗin nan. Ya nufe ta da kwalbar, rirriƙe shi yaya yana faɗin a'a yaya kada ka aikata haka, don Allah ka ƙyale ta. Cikin ƙaraji yake faɗin ku bari na kashe ta ita ma. Hakan yasa Sajiya sake dawowa cikin ɗakin suka rirriƙe shi suna kuka suna cewa ƙyale ta, amma sai ƙoƙarin kamo Minatu da ta rakufe a can gefen gadon, jikinta na rawa tana kuka. Ganin yadda jini ke fita a cikin Alhaji ya sa Kabir ya taso haɗe da ɗauke yaya Abdul da Mari, shi ma yana kuka ya ce ku sake ta da Allah, ku sake shi da Allah ya kashe ta, ashe kai har kana da zuciya da zaka iya wafuntar da mahaifinka da ke kwance cikin jini dan ka ɗau fansa. Kamal ne ya je ya fito da mota Ya kare maganar yana kallon Kamal, sannan ya ci gaba da cewa, ka je ka kashe ta idan kana ganin kai ma za a barka a raye. Sannan ya juyo ya ci ba Alhaji da ko alamar numfashi babu a jikinsa, ya nufi waje da shi. Shi kuwa Abdul sakin kwalbar ya faɗa a wajen yana rera kuka. Da sauri Hajiya suka bi bayan Yaya Kabir da tuni har sun yi asibiti da Alhaji. Tasowa Minatu ce da niyyar bin su, Abdul da ke duke ya tashi ya dada tare ƙofar ya ce, wallahi babu inda zaki je har sai hukuma sun yi so yanda ake kashe mana mahaifi, wallahi sai na tabbatar ke ma da an kashe ki tukunna zan ji daɗi. Kuka Minatu ta fashe da shi tana, dan Allah ka yi haƙuri, ni na taka mishi amma ba da gangan ba, ba da niyyar kashe shi ba, dan Allah ka cece ni. Jiya kamar ya sha ko wuyanta ya kai ta Allah lahira ita ma, amma maganganun Kabir sun yi tasiri a kansa, shi yasa ba zai yi hakan ba. Ƙofar ya rufe haɗe da sa hannu cikin aljihunsa ya ciro wayarsa. Police station ya kira ya sanar musu halin da ake ciki tare da tura musu adres ɗin gidansu. Minatu tana jin shi ta koma jikin gadon ta rakufe tana sakin kuka mai tsuma rai. Shi ko ya Kabir tuni ya isa wani babban asibiti da Alhaji. Na aka je karɓar sa sai da suka je suka ɗauko hukuma, sannan cikin gaggawa aka karɓe shi aka fara duba shi. Ba a yi minti 10 ba jami'an tsaro suka zo suka tafi da Minatu da sai faman kuka take yi tana faɗin ba da gangan na kashe shi ba. Ita kuka, sauran yaran da ke cikin gidan su ma kuka suke yi, ta masu gadi sun tausaya mata. Ganin yadda take kuka tana faɗin ba da gangan ta kashe shi ba. Da gudu Shiram ya rugo ya riƙe ta yana kuka, police suka janye shi. Hannunsa ta riƙe tana ce mashi, Shiram ka yi haƙuri ka yafe mu, wallahi ba da gangan na kashe muku mahaifi ba. Janta suka yi hannunta a riƙe da nashi har suka zo fita da ita. Wani kyakkyawan mari Abdul ya ɗauke Shiram da shi wanda ya sa shi sakin hannunta. Da sauri ya wuce a guje yana ci gaba da kuka, su kuma suka wuce da ita police station din. Kafin ka ce me, tun cikin daren gari ya ɗauka amarya Alhaji Mujittafa ta kashe shi. Wasu suna Allah wade da abun, wasu kuma suna tausayawa. Kowa dai da abin da yake faɗi albarkacin bakinsa. Kasancewar yanzu akwai na'urorin hannu wato waya, shi yasa abin bai yi wuyar yaɗuwa ba. Tun da sassafe sai ga ya Alamin ya shigo cikin gidan hankalin shi a tashe. Sallama ya bakin ƙofar shiga ɗakin Saratu, Saratu da ke cikin kicin ta fito haɗe da amsa mishi. Ya gaishe ta haɗe da cewa yana son magana da babba. Ciki ta koma ta sanarwa babba da ke bacci a uwar ɗaki, ya taso ya dawo falo ya zauna, sannan ya ce ta bawa ya Alamin damar shigowa. Sai da ya daidaita kansa sannan ya shiga ya gaishe shi cikin girmama, ya sanar da shi kiran da ya samu daga police station. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babba ya faɗa tare da komawa cikin uwar ɗakin. Ya canjo kaya sama sama ya faɗa a Saratu halin da ake ciki. Ya fito hankalin shi a tashe. Lokacin shi ma ya Alamin ya shiga ɗakin Hajiya sanar da ita. Nan ya fito suka ci karo da babba bayan sa Hajiya tana kuka haɗe da rafka salati tana ɗora hannuwa a ka. Babba ne ya saurin juyowa ya dakatar da ita yana faɗin, Hajiya ki koma kafin mu dawo. Kuma wannan kukan da kike yi ba shi da wata fa'ida, addu'a kawai zaki yi. Sannan ya juya ya wuce. Suna fita Hajiya ta fada a ƙasa tana kuka. Hakuri Saratu ta dinga bata tana lallashin ta tare da rikota ta sa ta a ɗaki. Kuka Hajiya take yi sosai tana cewa, Allah na tuba ka yafe min, ka ceci ta daga wannan fitina da ibtila'i da ya same ta. Ya Allah kai ne mai yafewa, Allah ka yafe mini kuskuren da na aikata. Ka dubi yarinya ta da idan rahama. Kallo dai zaka yi wa Hajiya ka fahimci kuskuren da ta gano. Kuskurenta da ta gano da wuri tare da tausaya mata. Tabbas ita soyayyar mahaifiya ga 'ya'yanta tana da ƙarfin da za ta iya lankwasa zuciyar kowa. Hakan yasa ita kanta Saratu da ke rarrashin Hajiya bata san lokacin da ta fara hawaye ba. Ya Allah ka cire mana son zuciya da kuma shiga huruminka da zai kai mu shiga tarkon bakin ciki. Da dana sani son zuciya da Hajiya ta aikata gasha ya ja mata bacin zuciya har sau biyu. Haka Allah yake, idan ka ce bai iya ba to tabbas shi kuma zai barka da iyawarka wacce za ta kai ka da dana sani mara adadi. Allah ya kyauta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.